To gashi na zo gare ku, bayani ake kan ƙara ƙiba. Mutumin da ya kwanta rashin lafiya, ko mace ko namiji, sai ya rame, ya mammokaɗe, ya tattamuƙe. Idan yana so ya yi ƙiba, ya murmure, to zai yi wannan haɗin. Macen da ta samu damuwa ko na rashin lafiya ko damuwa ta yau da kullum ta tattamuƙe, ya zamanto mazannanta duk sun tamuƙe, za ta yi wannan haɗin. Yara da suka zamanto ba su da lafiya, ko rashin lafiya ta yunwa ce ko ta yau da kullum ta ci jiki, sai ciwon ya ci jiki ya ci jiki, yanzu ana so ya zamanto jiki ya ɗan murmure, a yi wannan haɗin. Mata da suke cewa mazannansu ya fita, hips, ba su da hips, amma a lura a nan, in dai kina da shi tun da, sai yanzu wani dalili ya zo ya sa duk babu shi, to ki wannan haɗin. Haɗin ana yin shi ne wata ɗaya. In Allah da duk waɗannan abubuwan da na lissafo, idan aka yi wannan haɗin za a samu kuzari, za a samu ƙiba, za a samu mazannai hips. Ka san mata nan da nan, malam ba ni da hips, duk ya zazzage, wa ya mutu wa ya tashi, kaza kaza. To yi wannan haɗin, zaki sha mamaki cikin yarda Allah. Abubuwa ne za a samu kamar haka guda biyu. Dankalin turawa shi ake samu, sai nono ko madara ko nonon raƙumi ko nonon shanu. Waɗannan abubuwa su za a yi amfani da su. Ya za a yi amfani da su? Babban mutum ko namiji ko mace zai samu dankalin turawa guda uku manya, sai a dafa su. Bacin an dafa sai a ɓare ɓawon, ko a dafa su da ɓawon a ɓare, ko kuma a dafa su in an ɓare, duk zai yi. In aka dafa sai a daddaka su, sai a samu madara mai kyau ko nono mai kyau ko kindirmo mai kyau ko nonon raƙumi mai kyau, sai a dama wannan nonon raƙumin sai a ci ko a sha da safe kafin a ci komai. Kullum ai haka, ai wata ɗaya ana yi. Da Allah ku jaraba wannan, ko aure za a yi miki baki da ƙiba duk kin rame, ki jaraba wannan. Za ku yi mana addu'a, Allah ya sa a gwada. Duniya juyi ji, wasu suna so su ƙara ƙiba, wasu suna so su rage ƙiba. Assalamu alaikum. Jiya na yi bidiyo akan abin da ya shafi ƙara ƙiba. Wasu kuma suka ce a'a malam, mu ƙiba ce ta mana yawa. Cikin mu yayi kamar mace mai ciki in namiji ne, macen ma ka ganta da ciki tana ai a ce ciki ne, amma ba ciki ba ne, ƙiba ne. To gaskiyar magana, maganar rage ƙiba yana ɗaya daga cikin aiki na jiki, na gaggan jiki, motsa jiki na ciki, daidaita lokutan cin abinci da lokacin da zaka ci abincin dare da rana duk akwai lokaci. Sannan lokacin bacci duk yana ɗaya daga cikin abin da rage ƙiba take amfani da shi, ba magani kaɗai ba. Duk maganin da za a baka, in dai baka kiyaye lokacin da zaka ci abinci ba da kuma lokacin da za ka kwanta, akwai matsala. Yana nan na yi bayani a cikin YouTube ɗina Tilawa TV. In kun shiga kuka sa maganin rage ƙiba za ku ji bayanan dalla dalla insha Allah. Amma waɗannan suna daga ciki, exercise, lokacin cin abinci. Amma duk da haka ba zai hana mu ba da maganin ba, abin da Allah ya sanar da mu, sai a saurara a ji abin da za a haɗa. Na farko za a samu wato na'ana a ɗanye, ɗanyen na'ana ka samu kamar ƙwara 15 ko ki samu ƙwara 15. Sai lemun tsami ƙarami guda ɗaya. Sai a samu ɗanyar citta ƴar ƙarama sai a daddaka ta a kwaɓa ta. Sai cucumber in babba ce sai a raba biyu, in madaidaiciya ce to ta isa. Waɗannan abubuwa guda huɗu su za a samu, sai a haɗa su guri ɗaya, sai a zuba ruwa lita 2, lita 2, fiye wata guda shida kenan, sai a tafasa. In an tafasa sai ki samu guri ki tace sai ki zuba. So ana so kafin ya huce ake so a yi amfani da shi. Za ki iya sa zuma ƙaramin kofi da safe kafin ki karya za ki sha. Ƙaramin kofi da rana kafin ki ci abinci za ki sha ko za ka sha. Ƙaramin kofi da daddare kafin ka ci abinci ko kafin ki ci abinci za ki sha. In wannan ya ƙare, fiye wata shida, lita 2 za ka ƙara yi. In Allah da malamai suka ce duk inda kai wata ɗaya kana yi, duk yanda cikin ka yake cika, sannan duk yadda tumbin ka ya abin nan za ka rage. Amma kuma akwai abubuwa da ake rage ci wanda su ma suna ɗaya daga cikin duk abin da kai na magani ba za ka rage ƙiba ba in dai kana yawan cin su kuma baka daina cin su ba. Su ma dai bayanan yana nan a cikin Tilawa TV. Wannan dai shine a taƙaice.